Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai ku ji irin yadda aka fara cece kuce jim kaɗan bayan da gwamnatin jihar Katsina ta dai bayyana kan cewa za ta saki 'yan bindigan da ta yi da ta samu nasarar cafkewa a bisa wasu yarjejeniya da kuma sharuɗan da aka gindaya da 'yan bindigan. Inda wasu ke ganin cewa fa kamar sakin 'yan bindiga fa kamar ƙara mai da hannun agogo baya ne. Inda kuma suna ganin cewa sakin 'yan bindigan da kuma ba su dama shiga cikin kasuwanni, hakan zai gagarumin taimakawa. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna da 'yar gajeriyar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace gwamnati ta saki 'yan bindigan da ta kama, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a kashe su a koma a ci gaba da farautar sauran, ko kuma kawai kuna ganin gwara a ƙyale su, a sake su su je su ci gaba da gudanar da al'amuran su? Gare mu so da mu ji irin naku ra'ayin a sashen mu na comment kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Gwamnatin jihar Katsina dai ta bayyana akan cewa abin da ya sa za ta saki 'yan fashin daji, kamar yadda gwamnatin ta bayyana jim kaɗan dai bayan da gwamnatin ake ta jin raɗaɗin cewa gwamnatin jihar Katsina ta bayyana kan cewa ta shirya domin sakin 'yan fashin daji, inda mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, irin yadda kuma wasu suka tsorata, wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata wannan tsari bai daidai ba, inda kuma wasu suna ganin cewa wannan tsari shine daidai. To gwamnatin jihar Katsina ta yi wasu martani, sai da muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin abin da gwamnatin jihar Katsina ta bayyana kan dalilan da yasa za ta saki 'yan fashin dajin. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske kan rahotanni da ke cewa tana shirin sakin wasu da ake zargi da kasancewa 'yan fashin daji da hukumomin suka kama a baya. Rahotannin wasu kafofin yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewa gwamnatin jihar na shirin sakin wasu 'yan fashin daji kimanin mutum 70 da ake tsare da su bayan kama su da zargin fashin daji da garkuwa kuma da mutane, tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Sai dai kwamishinan al'amuran tsaro ta cikin gida na jihar Katsina, Honorable Nasiru Mu'azu, ya shaida wa manema labarai cewa kawo yanzu ba a kammala tantance adadin mutanen da gwamnatin ke shirin saki ba. Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin sakin mutanen ne, ko kuma mu ce gwamnatin ta ɗauki matakin sakin 'yan fashin dajin ne, wato 'yan bindiga, kasancewa yana cikin sharuɗan yarjejeniyar zaman lafiya da wasu al'ummomin jihar suka cimma da 'yan bindigar a garuruwansu, kamar dai yadda Honorable Nasiru Mu'azu, wanda shine kwamishinan al'amuran tsaron jihar Katsina, ya dai bayyana wa manema labarai. Sharuɗan yarjejeniyar, kwamishinan tsaron jihar ta Katsina ya ce a lokacin da al'umman jihar Katsina suka cimma yarjejeniyar da 'yan bindigar, akwai wasu sharuɗa da suka aminta da su. Sharuɗan da aka cimma a lokacin, kamar yadda kwamishinan ya ƙarin haske, sun haɗa da baiwa 'yan bindigar damar shiga kasuwanni domin saya da kuma sayarwa. Wayannan su ne sharuɗan da za mu lissafo muku, su ne sharuɗan da aka ba wa 'yan bindigar. An ba su damar shiga kasuwanni domin saya da kuma sayarwa. An ba su damar zuwa asibiti domin neman magani da duba 'yan uwansu. An ba su damar zirga-zirga zuwa inda suke so ba tare da tsangwama ko kyara ba. Yin cuɗanya da kuma jama'a a cikin gari. Daina kai harare cikin garuruwa da ƙauyuka. Daina sace jama'a domin neman kuɗin fansa. Sakin mutanen da ake garkuwa da su. Sakin 'yan bindiga da ke hannun hukumomi. Wayannan su ne yarjejeniyoyin da aka cimma tsakanin 'yan bindigan da kuma al'umma. Ya kuma ce ana aiwatar da sharuɗan daki-daki, inda a yanzu aka isa kan sharaɗin da ake magana akai, sakin 'yan bindiga da ake tsare da su. To me yasa gwamnatin za ta saki 'yan bindiga? Kwamishinan tsaron na Katsina, Nasiru Mu'azu, ya shaida wa gidan jaridar cewa gwamnatin jiya ta shiga cikin maganar ne bisa la'akari da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka samu a faɗin jihar sanadiyar sulhun da ake da 'yan bindiga. A baya dai gwamnatin jihar ta sha bayyana wa duniya cewa ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. Ba kuma ta ba dai gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗa, ya sha bayyana kan cewa kwata-kwata ba za su taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba, sai kuma gashi yanzu bayan sulhun ma sakin wasu 'yan bindigan za a yi. To amma kwamishinan tsaron jihar ya ce abin da ya sa a yanzu gwamnatin jihar ta shiga maganar shine zaman lafiya da aka samu ta hanyar yarjejeniya da kuma irin yadda al'amura ke ci gaba da gudana da kuma yadda al'amura ke tafiya daidai a jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta al'umma ce.
Don haka duk abin da al'umma suka yi domin zaman lafiyarsu, gwamnati ba za ta hana su ko watsa musu ƙasa ido ba, kamar yadda ya shaidawa gidan jaridar BBC Giro 24 TV suka samu rahoton. Ya ci gaba tabbatar da cewa yarjejeniyar ta samar da zaman lafiya, kuma mutanen jihar Katsina ne suka tafiyar da yarjejeniyar da kuma zaman lafiyar da aka samu ta dalilin yarjejeniyar. Kuma a matsayinmu na gwamnati, duk abin da al'umma suka yi matsawar bai saɓa wa doka ba, to gwamnati za ta goyi bayansa don ci gaban al'ummarmu, kamar yadda kwamishinan ya ce. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnati ta ga alfanun sulhun, domin kuwa akwai garuruwa da suka kusan shekara guda ba tare da samun labarin harin 'yan bindiga a cikinsu ba. Alal
Kamar yadda ya bayyana.
Ya ce alal misali ƙaramar hukumar Jibiya tun ranar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da aka yi yarjejeniyar har yau ba sake kai hari ba. Haka ma ƙananan hukumomin Safana da Batsari, kai ƙananan hukumomi kusan 19 da ake da matsalar nan yanzu ta ragu kusan kaso 95 cikin 100, kamar da kwamishinan ya bayyana kan cewa har yanzu dai babu wani guri da aka samu an kai farmaki. Nasiru Mu'azu ya ce tun fara aiki da yarjejeniyar 'yan bindigar sun saki akalla mutum sama da 1,000 wanda 'yan bindigar suka saka, wanda hakan gagarumin ci gaba ne da ya kamata gwamnati ta duba domin cika musu alkawarin da aka yi musu na sakin 'yan uwansu. Wannan ƙoƙari da al'umma suka yi, to bai kamata kuma gwamnati ta watsa musu ƙasa ido ba wajen kasa cika alkawarin da suka yi da 'yan bindiga, in ji shi. Nasiru Mu'azu ya kuma ƙara da cewa ko a lokacin yaƙi ma idan aka yi yarjejeniya tare da cimma alƙawura, to ya kamata a cika alƙawuran da aka ɗauka lokacin yarjejeniyar, bai kamata a watsa waɗanda aka yi alƙawarin da su ƙasa ido ba. Suwa za a saki kuma ta yaya za a zaƙulo su? Kwamishinan ya ce akwai kwamitocin sasanci na ƙananan hukumomi waɗanda su ne suke karɓar sunayen 'yan bindigar da ake tsare da su daga wajen 'yan bindigar da aka yi sasanci da su. Waɗannan kwamitoci suke tattara sunayen, kuma kawo yanzu ba a riga an kammala tattara sunayen ba, balantana ma a san adadinsu, kamar yadda ya ƙarin haske. Ya ƙara da cewa da zarar an kammala tattara sunayen, kwamitocin za su miƙa wa gwamnati, wadda ita kuma za ta bai wa kotunan da ke yi wa mutanen shari'a domin dubawa. Ita kotu ita ce za ta duba domin ta tabbatar da bai saɓa dokokin su ba kafin aiwatar da shirin, in ji shi. To amma kuma me yasa idan aka yi sulhu da 'yan bindiga, me yasa ba a je makamai a cikin sharaɗin? Wannan tambayan al'umma da dama suna yawan kawo mana shi. Shi yasa da aka yi wa kwamishina wannan tambayan, me yasa babu ajiye makamai cikin sharaɗin? Masana tsaro da masu sharhi da dama dai na nuna fargaba da damuwa kan yadda ake gudanar da sulhu ba tare da ajiye makaman 'yan bindigar ba. A duk wuraren da aka yi sulhun, akan ga hotuna da bidiyon yadda 'yan bindigar ke zuwa wuraren sulhu riƙe da manyan makamai su kuma tafi da su bayan kammala sulhu. Wani abu da wasu masana ke ganin tamkar nuna ƙarfin 'yan bindigar ke zuwa maimakon sulhun. To sai dai kwamishinan tsaron jihar Katsina ya ce shi ma wannan sharaɗin ana tafi za a je kansa sannu a hankali. Lokacin da aka fara ai cewa aka yi ba zai yiwu ba, amma sai gashi ya yiwu. Don haka shi ma wannan sharaɗin za a cimma shi nan ba da jimawa ba. Don haka masu yawan tambayoyi su kwantar da hankalinsu, wannan sharaɗin shi ma nan gaba za a cimma shi, yadda idan aka yi sulhu ɗan bindiga za da karɓar makamansu, domin komai sanda a hankali ake bi. Haka ma kwamishinan ya ce akwai wasu dalilai da aka yi la'akari da su da wasu rashin saka sharaɗin ajiye makaman 'yan bindigar. Ya ce jihar Katsina na da tarin Fulani da dukiyoyinsu masu tarin yawa da ke zaune a wuraren da ke kusa da dazuka masu yawa. To idan ba su da makaman da za su kare dukiyoyinsu, wata rana wasu daga wata jihar ko wata ƙasar za su je har inda suke su sace musu dukiyoyinsu, kamar yadda kwamishinan ya faɗa kenan. Haka ma ya ce gwamnati na shirin yadda za ta toshe hanyoyin da suke samun makamai kafin karɓe waɗanda ke hannayensu. A shekarar da ta gabata ne dai wasu garuruwa da ƙananan hukumomin jihar Katsina suka fara yin sulhu da 'yan bindiga a wani ɓangare na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar al'ummominsu. Matakin ya samar da sauƙi a wasu yankunan, duk da cewa a wasu yankuna an ci gaba da kokawa kan yadda irin waɗannan 'yan bindiga ke ci gaba da kai harare duk kuwa da yarjejeniyar zaman lafiya da suka cimma da al'ummarsu. Masu sauraro dai kun dai ji kamar yadda muka zanto muku irin zantuntuka kenan kan yunkurin da ake shirin a gudanar da na sulhu. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an sako wayannan 'yan bindiga mutum 70? Da dai an bayyana kan cewa ana ci gaba da tattara sunayensu. Shin kuna goyon bayan ganin an sako 'yan bindigan saboda ci gaba da ci gaban zaman lafiyar al'ummar yankin jihar Katsina, ko kuma a'a ba kwa goyon bayan ganin an sako 'yan bindigan?
Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa. Amma kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, ku yi tunani da kuma irin duba da irin halin da ƙasar ke ciki da kuma irin yadda lamura ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa inda an gaza shawo kansu. Sai dai muke so kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, ku yi tunani da kuma ku yi duba irin halin da yankin Katsinan ke ciki a yanzu haka.